Kamar yadda Kano ba mu da jagora, ba mu da shugaba, ba mu da babba, ba ga alkali ba, ba ga masarauta ba, ba ga attajiri ba, ba ga su kansu talakan ba. A samu wani jagoran wanda in ya faɗa abu a Kano za a bi shi. Shi ne muka rasa. Saboda tunda mun rasa wannan, kaga siyasa mu ta gurɓata, ta jirkita. Ko ka zama matsoraci, ko ka zama mai tsoro. Idan ka zamto matsoraci a cin albarkacin bakin ma, ba za ka iya faɗa magana ba. Ni ko yanzu ba tsoron ɗauri nake ba, domin an ɗaure ni a siyasa. Ni kuma tsoron duka ba, domin kada ke ni mutuwa zan yi, kuma kaga ka samu diya ko? Dan ni iyali na ba su baka ban kada ke ni na mutu sai ka biya diya. Saboda haka siyasan nan yanzu dole ka samu abin yi. Idan kana da abin yi, to shine zaka iya yin siyasa ka faɗi albarkacin bakin naka. Saboda haka dole dole babu ɗan siyasa da Allah ya bawa dama irin Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Idan mai son sa ko manya-manyan ƙasar nan, musamman irin su Aminu Tata, na son ƙorafi in ce ba wani babba a Kano. In kuda da babba, ci gaban Kano ci gaban ka ne, ci gabana ne. Idan Aminu Ɗantata da sauran manya-manya irin su Malam Ibrahim Daurawa da sauran irin su Ibrahim Khalil, su malaman nan, inda suna da hangen nesa ba tsoro suke ji ba, da sai zo su mutanen Kano musamman ko mutanen Arewa, kai ko mu zo mu zauna, wai shin tsakanin Ganduje da Malam da Shekarau waye ala? Ko a za mu haɗa su ne gaba ɗaya mu zo mu zauna? Amma ba ai wannan ba, kowa shiri yake yayi shiru, wai a ce a bari sai ƙuri'a ta zo, sai jama'a sun mutu sannan za a zo a jefa ƙuri'a. Saboda haka a jira, ko muna raye ko ba mu raye, muna cikin matsala. Kwankwaso ba a san sa, ba za a so shi a ce ja Kano ba. Ganduje ya yi rauni, ya yi sakaci, ya yi wasa a gudanar da mulki da za a ƙyale shi. Malam Shekarau mutumin Allah ne, ya yi mu'amala, amma ba zai riƙe mutanen Kano ba. To a nan waye shugaba? Al'umma musamman na Arewa, Northwest, su ne ginshiƙin siyasa da ya kamata a yi koyi da su, kuma su ne suke da dama mafi yawanci, wadda idan babu su a zaɓen Najeriya ba za a yi tasiri ba, kowane shugabanci ne kuma daga kowace shiya kake. To sai aka rashin sa'a, mafi yawancin waɗannan namu al'ummar namu na Arewa ba mu san kanmu ba, daga talakawanmu, attajiranmu, shugabannin namu da duk kowa, har da su kansa mabiyan talakawan kenan, ba san kansu ba, kowa buƙatar kansa a gabansa. Shugaba ba zai iya zama to ingantaccen shugaba ba face wanda suke bin sa ba su nusa shi abin da suke so ba. To siyasar ta canja, ta koma cewa babu wanda ya isa idan dan ina jagorarka a ba da shawara, kamar yadda ake zargin jagoranmu mai girma Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Shi kuma ɓangaren Ganduje, waɗanda suka zagaye shi mutane ne wanda suke da raunin sani da fahimtar rayuwa, illa ta buƙata ta kai. To shi ma ga nasa kalubalen, shi akan kansa shugaba ne, kuma yana da ilimi, yana da gogayya, ma'aikacin gwamnati. To amma sai ɗauki siyasa wasa, sai ɗauki mulki wasa. To da wasan ya fara ana ganin kamar barkwanci ne da wasa, ana cewa ba Fulatani, ba Fulatani. To wannan barkwancin da wasan shi ya ja shi ya kawo masa wannan halakar da yake ciki, inda ya kasa ba da jagora, har ya ta'allaka cewa jam'iyya ta wane ce, ko wani shugaba ya fito ce jam'iyya ta wane ce, jam'iyya kuma ta mace ta ɗan sarki, ko a ce jikan sarki. To ni a tunani na, a fahimta ta siyasa da na yi, ban ga inda aka haɗa mazhabar sarauta da siyasa ba. Siyasa dai yanci ce, kuma masarauta a turance irin anaki ne, kamar harka ce wanda talakawa na da suke ɗauka kamar cin zali. To ka ji ba'asin da nake so ina maka a siyasancan da abubuwan da suke faruwa. Saboda haka a yanzu, kamar yanzu iya yau, Kwankwaso yana jam'iyyar PDP, ya yarda da PDP, kuma zaɓen mu na North West ya kiwa saboda kawai buƙatar wasu, wasu da ba sa son Kwankwason, shi kuma mai yana ganin kamar ya girme su a siyasa. Quite well, a Arewa kaf ban ga mutum irinsa ba wanda Allah ya ba shi wato girma da karamci wanda al'umma suke bin sa kamar sa, babu shi a Arewa gaba ɗaya, Najeriya ma gaba ɗaya, tunda irin lokacin su Sola Saraki Allah ya musu rasuwa. To amma me wani ƙalubale yake da shi? Su Aminu Wali, irin su Shema, irin su Lamido da sauransu, su ne kamar suke ganin Kwankwaso bai isa ba. Isa ya ce bai isa ba domin sun fi shekaru, ko maybe sun fi shi daɗe a siyasa. Amma muhallin shahidin shine wa al'umma suka yadda da shi, wa al'umma suka yadda idan ya faɗa zai cika. Saɓanin duk wannan wanda suke yaƙi da Kwankwaso, idan shi yayi in ya faɗa zai yana cikawa, kuma yana ƙoƙari, kuma aka yi sa'a.
To ko ba ganin da ya yarda shi ma ya nuna musu cewa sun isa din, da yanzu ana zance irin wannan?
To shine kuskurensa shi. Amma su matsalar daman sun gina sun yadda cewa shi bai isa ba, domin al'umma da taimako na Allah da ya sahale masa al'umma, Shi suke ƙyashi. Kuma aka rashin sa'a, shi al'umma yake so, al'umma yake so gina, ya karantar da su, ya ci da su gaba. Su kuma 'ya'yan suka saka a gaba. To kaga da bambanci, dole talaka ya yaƙi su. Ra'ayi na siyasa, abin da tsohon ka yake shi zaka yi. In tsohon ka noma yake yi, noma zaka yi.
Demokaradiyya ce, ƴaƴansu ɗin za su
Ai yanzu ba demokradiyya ake yi ba, ba demokradiyya ake ba. Abu ne kawai nawa ka sani, ka ci baka ci ba, ka ci baka ci ba, ka ci. To me demokradiyyar? Demokradiyyar da aka kasa fahimtar ta, cewa a bawa al'umma sai zaɓe, a ba al'umma dama su faɗa abin san su. Yanzu idan kana gwamnati, da ɗan sanda da alƙali duk naka ne. Ko ka yi gaskiya ko an maka rashin gaskiya, abin da kake so shi za yi. Idan ka duba, zan baka typical example da rigiman ta ɗan sarauniya. Ai kaga kama shi aka ana cinsa da zarafi, ya ci zarafin gwamna, ya yi kaza, ya yi kaza. To amma shine shi hukunci bai wuce kan kowa ba. Idan ɗan sarauniya ya yi laifi, an kama shi, an tsare shi, yana da iko da damar da sanar za a fito da shi, sai a ci gaba da shari'a. Haka ta gada. To shi sarki na maka Najeriya demokradiyya muka koya, amma kuma cikakken siyasar ta demokradiyyar wato mun ban mata baya. Kawai wanda yake da gwamnati shine da komai, shine ɗan majalisa, shine da kwamishinoni, shine da yan majalisun na tarayya da santoci. To saboda haka ina demokradiyya ta? Idan dai wanda yake mulki ba shi yake da dama ba, I mean shi yake da dama ba tare da talaka ba, so kaga ba za a ce demokradiyya ba. In demokradiyya ce, ina da yanci na in ce an mun kaza, an ɗora mun haraji ba daidai ban, kai kara a bi mun haƙƙina. Ana haka yanzu? Ko ka zama matsoraci ko ka zama mai tsoro. Idan ka zamto matsoraci a cin albarkacin bakin ma, ba za ka iya faɗa magana ba. Ni ko yanzu ba tsoron ɗauri nake ba, domin an ɗaure ni a siyasa. Ni kuma tsan duka ba, domin kada ke ni mutuwa zan yi, kuma kaga ka samu diya ko dan ni iyali na ba su baka ban, kada ke ni na mutu sai ka biya diya. Saboda haka siyasan nan yanzu dole ka samu abin yi. Idan kana da abin yi, to shine zaka iya yin siyasa ka faɗi albarkacin bakin naka. In ko baka da abin yi, to ina ganin kana cikin shakku, kana cikin matsala. To ita siyasa baka raba ta da kunji kunji, kuma siyasa baka raba ta da dan siyasa ya ga ana neman a tauye shi, ana nuna masa sha bai kai karansa bai kai tsaiko ba. To ina ganin a fahimta ta shi Kwankwaso yayi. Idan yanzu Kwankwaso ya yi taro, a cikin tarukan da yake yi, yana yin su ne don yin na al'umma cewa yana da mutane. Kuma an ka duba wannan, ai national movement ne, wato kusan waɗanda ake ɓatawa ne ko waɗanda suke so ci gaban ƙasar Najeriya su suka taru a yau Abuja. Wato siyasa ta shiga inda ta shiga, kamar yadda wani zantuka da Kwankwaso yake cewa tsakanin APC da PDP kusan ba su yi wa kowa adalci ba. Za a iya gyara magana, amma kuma gaskiya haka ne. Yanzu a cikin PDP, a cikin APC a Kano, idan ka duba wannan ma'aunin da aka zo na wannan shari'ar da aka yi, ana ganin kamar Ganduje ya samu riba, ya samu riba kafa domin ya kada ɓangaren G7. To ba kuwa kada su yi ba. Ita national party, national body na ƙungiyar na jam'iyyar APC ta ƙasa sun yi ne kawai don su samu national kamar election da za a yi na gudanar da zaɓe da za a yi nasu na ƙasa, wato a zaɓar da a bujiro da shugabanci. Shi yasa aka ba wa mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje don a sami yawan ƙuri'u da vote. Amma calculation din shine, idan suna tunanin gwamnoni, saboda mutane ne masu son kansu da son zuciya, sun haɗa kansu a tunaninsu idan sun samu wato kunshin shugabanci gaba ɗaya da gwamnoni, za su iya ɗora shugabancin Najeriya a tunaninsu a APC. To amma abin da suka manta shine, waye ɗan takarar shugabancin Najeriya a yanzu a APC? Bola Ahmed Tinubu ne ko ko Osinbajo ne ko kowa? Su tunaninsu daban, tunanin Buhari daban. Buhari ya yi alkawari, kuma alkawarin da ya bana zai canjawa. Ko dai canja alkawarin da yi ko kuma ya shiru. Idan kuma ya shiru, to ruwa zai ci shi bisa alkawarin da aka yi Tinubu. Shi kuma Tinubu yana da ƙarfi, yana da ƙarfin siyasa, yana da al'umma a duk Najeriya, yana da mutane, yana da kuɗi. Shine wato ake cewa kayan aiki. Osinbajo su aƙidar takidin Bayarabe yana girmama nasa, ba irin Hausa Fulani ba ne. Bai sai daga ɗan yatsansa a gaban Tinubu ya ce yana son shi takara ba. Saboda haka wannan tafiyar tasu ma ba mai ɗorewa ba ce. Haka PDP ita ko PDP dan ka zo kanta, Kwankwaso ya ce yana son ya takarar shugabancin Najeriya. Ni a tunanina Kwankwaso ya fi ƙarfin gwamna kuma ya fi ƙarfin Kano, amma kuma Najeriya ta girma Kwankwaso. Ko ka so ko ka ƙi, ko aji ko ka aji, wannan magana ce gaskiya. Idan Allah ya sa Kwankwaso ya zama shugabancin Najeriya, wannan wani abu ne daban. Amma ka auna min a Najeriya, a yanda halayyar Kwankwaso take, a yanda Kwankwaso yake so gyara ƙasar nan, a yanda ake tunanin Kwankwaso shi ya fi son al'ummarsa ko a jinsinsa Musamman mutanen arewa da za a ce za a yi ƙyale shi a zaman shugabancin Najeriya, gaskiya abu ne mai wahala. Saboda haka ni tunanina, idan Kwankwaso ya shigo wannan lokon, kada ya tafi lokon da zai je bai bille ba ya kuma dawo ga an rufe. Saboda haka ya dawo Kano. Idan ya dawo Kano, ya jira Kano, ya gina Kano. Idan ya gina Kano, to ya zama kamar Sola Saraki, gidansa tukunya ba za a sauke ta ba, kuma duk abin da nan kafa ya faɗa. A dunkule, shawara ta ga mu talakawa, mu san kanmu, mu taimaki kanmu, mu ci gaba da addu'a, Allah zai iya ansa addu'ar mu. Shawara ta ga attajirai, su riƙa taimako bisa abin da suke da shi. Shawara ta ga da magabata masu iko da dama na ikon kamar tsaro, su yadda da ƙasa, su saka ƙasa a ransu, su kare 'yan ƙasa da rayuwarsu da dukiyoyinsu. Wannan kuma ragowa a barwa Allah, ci gaba da addu'a. Face wannan ba wani ragi, ba wani ƙari. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.